Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalan shawara. Idan kana fama da matsalan shawara, ko kuma kina fama da matsalan shawara, ko kina tare da mai fama da matsalan shawara, ko kuma kana tare da mai fama da matsalan shawara. Matsalan shawara ita ce ake cewa jaundice da Turanci ba. To wannan bidiyon naku ne, domin a wannan bidiyon za mu faɗi hanyar da za a yi amfani da wani magani wanda za a yi tsawon kwana 3 ana sha. Kwana na farko, kwana na biyu, kwana na uku. Insha Allah in dai an yi amfani da shi tsawon kwana 3, to za a samu waraka a matsalan shawara cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. A wannan bidiyon akan matsalar shawara za mu yi magana. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsalan shawara, idan kana fama ko kina fama da matsalan shawara, ko kuma kuna tare da wanda suke fama da matsalan shawara, to abin da za a yi, ana neman cucumber. Cucumber ake nema, cucumber. Hausa ne cucumber, kuma Turanci ne cucumber. Da Hausa cucumber, ban san wani suna da ake ce mata ba, in akwai sai a faɗa mana a comment section domin mu amfana gaba ɗaya. Cucumber, idan aka samu cucumber, yanda ake mata ya kamata a natsu da kyau a ji abin da zan faɗa akan yanda ake sarrafa ta ita cucumber ɗin. Aka samu cucumber ana fere ta, in aka fere ta, wannan bayan nata wanda ake cewa cucumber peel, wannan bayan nata shine in an feffere shi, in an fere cucumber, wannan bayan nata cucumber peel ake ce masa ko, to shi ne ake amfani da shi a wanke shi. In aka wanke shi, wannan abin da aka fere na cucumber, ba wai gundarin cucumber ba, wannan abun ɓawonta da aka fere shi ne ake tafasa. Alhamdulillah, ku yi haƙuri. Bayanta shi ne ake dafawa, in aka tafasa shi sai a ɗan sa zuma, sai ana sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Gobe ma kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Jibi ma kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Insha Allahu in dai an yi amfani da ita, to za a samu waraka a matsalolin shawara cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.